To 'yan uwa mata, ya aka ji da damuna? Sai mu ta addu'a Allah ya bamu damuna mai albarka. Na ji an ce ma a yi roƙon ruwa saboda mu samu wadataccen ruwa. To Allah ya sa in zai zo ya zo mana ya kasance mai albarka ne kuma ya kiyaye ta'adi-ta'adi a wasu ɓangarori. Sai kuma yara da suke cikin jarabawa yanzu suna shirye-shiryen za su yi hutu. Muna fata iyayen yara zai zama cewar ba a saki yara kawai sai dai su yi ta wasa ba, a ɗan samo littattafai masu amfani wanda za su ƙara wasa musu ƙwaƙwalwa domin su rinƙa karantawa a gida bayan wasannin ma. To muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To yau dama za mu ci gaba ne da magana akan 'yan bani na iya. Mun yi magana akan ita kanta 'yar, sannan kuma da ɗabi'un iyaye su ɗin ma da 'ya'yan suke kasancewa 'yan bani na iya. Yau muka ce za mu tattauna ne akan yadda iyaye za su kauce wa bani na iya. Malam, ga abin da za mu tattauna a kai yau.
To assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin namu na yau za mu yi kallo ne akan bani na iya. Bani na iya mun fassara shi a satin da ya gabata, ma'ana kankajere, ma'ana irin komai ni na iya.
Yawwa.
Zaƙewa.
Yawwa.
Yawwa, wannan zaƙewa yana cikin manyan ɗabi'u da suke, yawwa, da suke jefa da yawa daga cikin mata a ruɗani a gidan aure.
Ni na fi kowa.
Menene kwa ruɗani? Yadda muka faɗa yanzu mun tsinci kanmu a cikin wata al'umma wacce mafiya yawa 'yan cikin al'ummar suna ƙoƙarin kaucewa nauyin da ya dogara a kansu. Nauyin da ya dogara a kansu kowa kauce masa yake neman yi. Ya zai yar? Iyaye nema suke ina za mu aurar da ɗanmu. Kai Anty Lami, akwai iyayen da munna suke in sun sami inda za su kai 'ya'yansu an yi hutu. A kai yaron. Akwai uwar da idan an yi hutu, wannan karatun da kika faɗa, ji take kamar ta mutu wai yara za su dawo gida su zauna.
Saboda sun ishe su. Su zauna.
Ko uwa dojewa responsibility yake. Mata za a aura ita kaɗai sai mijinta ta matsa masa sai ya ɗaukan mata 'yar aiki da almajiri da zai jawo mata ruwa daga rijiya ko ya ɗebo mata a waje.
Ruwa a rijiya.
Akwai gidan da na sani almajirai ne har wanke-wanke suke mata. Ita kuma 'yan lele innahu subhanallah.
Har girki fa na gaya maka, har girki, har girki akwai gidan da eh.
Ita kuma kaɗai fa ciki ko da 'ya'ya ɗaya biyu.
A ita tana da 'ya'ya ma, amma ina tana daga zaune shaɓar.
To.
Kuma yarinyan mace ma malam, yarinyan mace.
Shaɓar ɗin gaske. Shaɓar ɗin gaske. To ana cikin haka Anty Lami ko, to su ma mazan a haka suke. Ai ke kina ɗan yin harkar dalilin auren haɗa auren nan, za ki ga kowa in ya zo a samo min 50-50, a samo min wacce dan Allah za ta taimaka.
A kai ma ka ce in maka, na ce ni ba ruwa na.
A gaskiya za ki samo min, taimaka min za ki.
A ina, ina wane mutum?
Nawa ne registration? 2,000 ko 5,000? Ga dubu goma.
Wa ya gaya maka? He,
Na san karɓa za ki. Sai ki samo min 'yar 50-50 mai aiki.
Da gudu.
To dai manufar shi ne duk wanda ka je ka kama masa kaya za ka ɗora masa a wannan rayuwar, sakan maka yake ka ɗauka. Shi ya saka da yawa matan aure yana tasiri a kanku lokacin da kuke shiga hurumin da ba naku ba. Kankajere da iya yi. Akwai wani labari gajere bari in faɗe shi Anty Lami. Kullum mai gida yana ɗan ma'aikaci ne. Kullum aka yi albashi zai je ya buga bugarsa ya ɗan kawo dai abin da a ci a kai irin kamar 20 ga wata ko 25.
Aka samu.
Daga nan kuma a gungura.
Yana ƙoƙari ma.
A gungura. Matar kullum ya tai wane tudu wane gangare sai ta je ta ɗauki 'yar takardar nan ta biyan albashi.
To.
Sai ta ga albashinsa ya kai 60,000 da wani abu.
To.
Ai ko daga nan gurin zaman lafiya ya nemi ya ƙaura.
To.
Ai dan me ya za a yi kullum yake siyo musu abu da bai isa ba kaza. Da ya zo muka tattauna sai na ce masa abin da za a yi idan an yi albashi ka ɗauki kuɗin nan ka bata. Da aka ya ce to ya za a yi kenan, na ce ni ka san karatun namu kamar na duniya ne, kin san an ce duniya makaranta.
Makaranta.
Amma bambancin duniya da makarantu da muka sani, duk makarantar da ka je sai an maka karatu sai a yi ma jarabawa. Ita ko duniya jarabawa za ta yi ma sai ka koyi karatun a ciki.
Sai ko karatun. Ƙwarai.
To shi ma da ya tashi sai nake gaya masa na ce je ka bata kuɗin. Ya ce me zai faru? Na ce sai bayan ka bata. Ya je ya yi shahadar ƙuda ya ɗebi kuɗi ya bata complete kuɗin albashi da aka yi. Da ya ɗiba ya bata gaba ɗayan kuɗin albashi ya ce kin san dai gurin aiki na guri kaza ne.
Ƙwarai.
Kullum kaza ne yake kai ni, kaza ne yake dawo da ni. Ta ƙirga wannan kuɗin mota ta bashi, aka ɗan ɗora min wani abu aka ce tunda da wani abu.
Zai ci abinci ai yini.
Anti Lami, da ta ebi wannan kuɗin ta tafi cefanen, ta tafi siyo kayan, da ta dawo ta kasa haɗa ido da shi.
To.
Kayan da ta siyo gaba ɗaya ba zai musu kwana 15 ba.
Oho, to ashe shi ya yi ƙoƙari ma.
Kuma ya wuƙi-wuƙi ya ƙi yadda su tattauna, ya ƙi sakan mata fuska. Da ya gani na ce to shine darasin. Na ce duk wacce ta zaƙe a wannan karan gara mata ta riƙe abin. Ta riƙe ragamar ta gani idan ta ci. To wannan zaƙaƙurancin da bani na iya ɗin, Anti Lami, yana sakawa akwai wacce za ta zo auren ta ya samu matsala. Kin san menene tsabar bani na iya? Wai ai mijinta ne baya zumunci da yarsa.
Ina ruwan da to?
Allah ya miki albarka.
To ai ni abin a'a. Kai jama'a. Ni kaga wasu matan ko sun ɗauka fa mazajensu 'ya'yansu ne.
Eh. Wallahi ko ɗansu in yi wannan girman sun san ba su juya shi yadda suke so su juya mijinsu ba.
To, to, to.
To manufar shirin shine mu ga wane abubuwa ne iyaye za su yi su kauce ɗora 'ya'yansu akan bani na iya ɗin. Wallahi akwai wacce ta zo wai ai ta gane ya fi kula, ya fi zumunci da ɗaya daga cikin 'yan gidansu. 'Yan gidan shi mijin fa, ragowar wai baya musu ko ma taimaka musu baya.
To amma dai ka san uwa ce za ta yi wannan.
To, akwai wacce wai ba ta gano baya taimaka danginsa, wai su wane su wane kuma suna cikin buƙata, sai ta ɗebi kayan abincin gidansa da waye ta je tana kai musu.
Eh, eh, ta burge.
Kuma ya zo ya sanadiyar samun matsalarsa a aurensu.
To.
Saboda haka daga cikin ɗabi'un da iyaye in kuna so 'ya'yanku su kauce zama 'yan bani na iya shine tun a gida ku yi ƙoƙarin koya musu huruminsu. Duk abin da ya zama ba hurumin yaro ba ne, kuma iyaye ku dinga yi. Best abu da ake shine control tarbiyyatin nafs. Ke a matsayinki na uwa da zaƙaƙuranciya da investment da kika yi a gidan da ƙoƙarin da kike, kar ki taɓa bari 'ya'yanki su gane kin isa a gidan mijinki. Wani yake ban labari jiya ya ce wallahi wani gida ne sai da aka ajiye zawarawa tara, sai da auren 'yan gidan ɗaya ce ta rage a gidan aure.
'Ya'yan gidan kuma?
Duk kuma akan irin waɗannan abubuwa. Saboda uwar wacce ta zama babba a gidan ba mace ɗaya ba ce, irin ɗabi'ar ta kenan.
Mm. To,
Zance idan ka ɗauko ba za ta bakka ka ƙarasa ba.
sai ta ƙara sama.
Sai ta gyara shi. Ai ka san da ke abin ba kawai. Sai da ya zama mai gidan in kika shiga gidan za ki zaci irin baƙon kunya ne.
Mm. Eh.
Kin san baƙon kunya a gurin kunya, ai za ki ji mostly baƙon kunya idan ya zo gurin kunya, za ki ga sai ai labari 100 sai dai ya ce mm. To haka mijin. Zai fita batta fita ba sana'a take a waje ba, a gidan ma batta sana'a. Full housewife ne, amma duk labarin da zai bata a waje sai ta gaya masa cikakkensa.
Mm. Ita taɓija.
Ai na ji abishin, na ji kaza ai. So sai wa'innan yaran suka taso da wannan, sai ya zama ɗaya daga cikinsu abin da ya kama da wannan shirin da za mu ɗauko shine mijinta baya in ma ya zo gida sai dai ya ɗau waya. Da muna tattauna na ce to wa zai hira da kai lokacin da kai dominating ɗin hirar?
To, dole sai a ji ta ita.
Ai in dai kai za a saurara ba hira ba ce.
Gaskiya.
Zuwa aka yi jin wa'azi ko zuwa aka yi jin tafsiri ko faɗakarwa. Na ce amma hira tana cika hira ne lokacin da wannan ya yi magana, wannan ya yi magana. Idan wannan ya yi magana aka ƙaryata shi kuma ta zama musu. So da haka musu ba a sansa ba mai sansa. Amma hira duk wanda aka ce bai da hira, Anti Lami, bai samu wanda ya iya hira da shi ba ne. Amma duk mara hira yana da amini. Wata ran za ki ga ki ce na rasa me su wane suke tattaunawa. Abokin birmin sai samu.
Mm.
Kowace ƙwarya da abokin birminta. To saboda haka daga cikin manyan abin da yake kawo mace ‘ya'ya mata su tashi da wannan ɗabi'u shine suna kwaikwaita yadda muka faɗa daga gurin iyayensu mata. Uwa mace za ta zama ‘yar bani na iya ‘yar kajere da iya komai. Na biyu akwai kuma encouragement da muka ce a dinga ƙarfafa gwiwar yara, akwai ziga-zigi kuma. Akwai ziga-zigi wanda za ka ziga zigagge. Wataran yara akwai yaran da iyaye a wajen ƙoƙarinsu, Anti Lami, na su tarbiyyanci 'ya'yansu su ƙara musu ƙwarin gwiwa sai su nuna yaran they are excellent all the time. Ko su dinga nuna musu afzaliya, fifiko, cewar su superior ne than the rest. Ko me wani yayi za su nuna wanda 'ya'yansu suka yi shi ne best kuma shi ne daidai. To yaro idan ya taso a irin wannan, Anti Lami, zai zama non-accommodative, ba zai iya karɓar wani ra'ayin da ba nasa ba.
Da ba nasa ba.
Zai kasa gane, zai kasa karɓar gaskiya komai kyanta daga gurin wani.
Ba wai dan bai yadda gaskiya ba ce, Anty Lami, saboda ya taso da haka. Wannan yanzu in muna magana, da yawa daga cikin masu sauraron mu za su gane.
Ƙwarai.
Akwai mutanen da a gogiya sun kai karatu na professor. Akwai wanda a kuɗi sun kai international businessman.
Sosai.
Amma la abin da zai burge ki, Anty Lami, ko sun kasa ƙoƙarin sauraro ko karɓar ra'ayi. Yanzu akwai wanda za ki gani ɗan labarai ne irin naku na kafar rediyon nan, amma wata ran in yana hira da wani za ki zaci shine guest ɗin.
Guest.
Guest ɗin kuma shine shine mai tambayar.
A'a, sosai. Shine mai tambayar.
Saboda yadda yake karɓe bayani.
Yawwa, sai ya karɓe bayani shi ita yi. Alhalin shi kuma ɗan jarida dama yadda aka san shi, shi bai san komai ba. A zuwan bai san komai ba ya gayyato mutum, shi kuma ya zo yi bayani, kawai iyakacinsa tambaya.
To ba zai iya wannan ba. Ko da bugun ciki, duk saninka da abu, wataran kana buga cikin mutum domin ya ji daɗin hira.
Ƙwarai.
Shi ya saka wata yarinya tana faɗa, take cewa, take yabon wani abokinmu, ta ce ka iya hira. Shi ne shi kuma bai sani ba yake ganin ai ga wance ce, na ce ai abin da ya sa ka iya hira, kai ne mafi iya sauraro. Wanda duk ka ji an yabe shi da ya iya hira, sauraro ya iya.
Sauraro yake.
Wanda ka ji ko zancen ya iya yake da an ce ya fiye surutu ko akwai zance.
Sosai. Surutu.
Burge su fa yake, amma za a ce wane ai akwai zance. Ba na son ma in gan shi yanzu, na san sai mai awa ɗaya. Amma wanda ya iya zance, ya iya hira, shine wanda ya iya sauraro. Anty Lami, da kin bashi labari zai ce ikon Allah, to ke yanzu ta ya kuka je wannan gurin? Sai ki ce bari kai dai, ai kaza da kaza da kaza. Sai ki ji in yana bugo tambaya, sai ki ga kun yi awa 2 ba ku san kun yi awa 2 ba. So yana ɗaya daga cikin abu kenan wannan lokacin da kuka yi famfarin yara cewar sun isa ko kuma bayan isa ma sun they are always right, they are always right, they are always on the better side. Su ne akan daidai, su ne gogaggu, su suka yi boko.